Rabuwa ce sanadi. Babi na 32. Bismillahir Rahmanir Rahim. Duk suka firfito da tsaraba suka basu, don har ta Gwamma da Dije suka bayar. Hazzi ta ce, "Yau dai zan ga munguwar nan." Jummai ta ce, "Ai yanzu ta zama abin tausayi Huzzi." Huzzi ta ce, "Tab, Allah ya kyauta." Hazzi ta ce, "Ke gobe mu je mu ga ƙwaƙwaf." Huzzi ta sa dariya. Kai Hazzi, ita ma dariyar ta yi. Yau ko ma miye, ai ita ta jawo. Jummai ta ce, "Wallahi kuwa Hassana." Washe gari wajen ƙarfe 11 suka yi wanka suka fita don zaga gari. Sun wuce ta gidan su Muntari, Huzzi ta ce, "Yauwa, ga gidan surukanki Hazzi." Dariya ta yi, "To meye, sai ma na shiga." Huzzi ta ce, "Ai kuwa da kin bar abin faɗa." Sun je gidan Iya suna ta sallama shiru. Daga can kusa suka jiyo kamar magana, sai suka shiga ɗakin Iya. Iya ce kwance da alama bacci take ji. Sallamar su ta tashi. "Wa nake gani kamar Husaina?" Ta ce, "Ni ce Iya." Ta ce, "Sannu 'yar albarka." Suna ɗan taɓa hira Huzzi ta ce, "Ina kuwa Gwamma?" Iya ta taɓa baki, "Ke dai 'yar nan kina da kyan zuciya har kike neman ta. Ta tafi bara, kin san tunda ta rasa ƙafarta shikenan kuma ta tsiri bara. Cikin Bunkure suke shiga su da sauran mabaratan." Huzzi ta ce, "Allah ya yi mana mai kyau." Nan ta aje turmin atamfa guda biyu da kuɗi ta ce, "Na Gwamma." Haka ta ba wa Iya ma, sai godiya take, ta ce, "Duniya kenan." Suna fita Huzzi ta ce, "Ke da ƙyar nake haɗiyar yawu, gaskiya suna ƙazanta." Huzzi ta ce, "Ai dama Gwamma na da ƙazanta." Hazzi ta ce, "Inna Jummai kuwa wallahi kamar ba a ƙauye take ba, ga tsafta ga iya girki. Amma na so ganinta wannan Gwammar muguwa." Huzzi ta ce, "Ai kan mu tafi zaki ganta." Sun koma gida suka zauna Huzzi ta ce, "Ashe bara Gwamma ke zuwa?" Jummai ta ce, "Tun yaushe? Wataran ai da Dije take tafiya." Huzzi ta ce, "Amma ai na ga Dije na zuwa makaranta." Jummai ta ce, "Ke ta daina ta ƙi." "To ina Mudi?" Jummai ta ce, "Ai Mudi ya yi aure da ƙyar Malam ya sa shi a gaba, dole sai da ya nemo matar. Tunda aka yi auren kullum cikin sulhu Malam yake, har saboda faɗa. Kamar kaji. Ai ni sai yanzu na san ilimi na da amfani, domin wallahi da a ce Mudi ya yi duk ba zai na irin hakan ba. Har Dijen ma, ai samun maslaha yanzu tare da Malam suke tafiya kasuwa. Domin mahaifinki wani zuwa da ya yi ya tarar da faɗan duk dama rashin sana'a ne ya bashi jari." Huzzi suka kalli juna da Hazzi. "Dama Dadi na zuwa?" Jummai ta ce, "Ai yana zuwa ko ya yi aike kafin su koma. Ai mu kam ba abin da za mu ce sai godiya." Hazzi ta ce, "Mu ne da godiya." Huzzi ta ce, "To yanzu inna, ina Mudin, sun daina faɗan?" Ta ce, "Eh man, yanzu ai yana sana'a, sai dai abin da ba a rasa ba." Tunda Muktar ya ji labarin zuwan su Mangalu, shi ma ya tarkato ya taho. Tunda ya zo ba shi da aiki sai aiken lallashi yake gun Hazzi, har ya samu ta saki jiki. Yau ma da suke zaune a soron gidan Malam suna hira, Muktar ya ce, "Hazina, kafin ku tafi nake son turo magabata na, kawai a yi ta ta ƙare." Katsahan ta ji maganar, ta ce, "Haba dai." Ya ce, "Wallahi da gaske, don an matsan a gida." Ta juyo suka haɗa ido, ya ce, "Ki amince." Ta ce, "Sai na yi shawara, domin ka san su Dadi ba sa nan." Ya ce, "Na sani, amma ai akwai 'yan uwanku, ko su sa karɓa." Murmushi ta yi, "Dear, ka bari na yi musu waya, duk abin da suka ce, I will tell you." Ya ce, "Thank baby na." Bayan ya tafi ta shiga ciki, lokacin har Inna Jummai ta sauke dambun da suke ita da Huzzi. Da gudu ta je ta runguma Huzzi ta ce, "Albishirinku Tuwini." Ta ce, "Goro." Ɗan dariya ta kuma yi. "Yau dai Muktar ya ce zai aiko maganar aurenmu." Huzzi ta ce, "Ke dan Allah." Nan Jummai ta ɗago, "Me ake cewa ne?" Nan suka sanar mata ta ce, "Hmm, lallai matar mutum kabarinsa. Allah ya yi ba da Huzzi ba ce." Nan Huzzi ta ce, "Ai inna, dama komai nufin Allah ne. Yanzu sai a gaya wa su Dadi a ji mai za su ce ko?" Hazzi ta ce, "Ni ma haka na ce mai." Bayan sun ci sun sha, Huzzi ta buga wa Mom waya, ta ɗauka, nan ta sanar mata. Ta ce a bari nan da one week za su dawo, domin Arif sun yi hutu. Sun yi hutu. Dadi ma haka ya ce. Huzzi da ke maƙale da waya ta daka tsalle. "Allah ya kawo ku lafiya."
Tana gamawa ta ce, "Tuwini, Mom ta ce a bar maganar, next week za su dawo sai a yi." Jummai ta ce, "Hakan ma ya fi ai kuwa." Bayan sati ɗaya su Daddy suka sauka a Najeriya, sai da suka yi kwana 2 wanda yayi daidai da saura kwana ɗaya biyu hutun su Huzzy ya ƙare. Sannan suka zo Mangalo. Malam ya yi masu tarbar arziki. Bayan sun huta Daddy ya yi maganar wanda ke son ita Hazzi, nan ya umurce ta da ta buga mashi Muktar ɗin waya. Hakan kuwa akai, ta yi mai waya, bai ma daɗe da zuwa garin ba. Direct gidan Malam ya zo, a sunkuye ya gaida su. Sun yaba da shi, ya yi masu bayani. Daddy ya kaɗa baki ya ce, "Na ji ya ce shi ɗan mai garin nan ne. Ina ce shi ne wanda aka kusa aurensa da Husaina, abu bai yiwu ba." Malam ya ce, "Shi ne." Daddy ya haɗa rai, sam ba za ta saɓu ba. Ya kalli Muktar, "Yaro, ka yi haƙuri, domin ka ga tun farko babanka ya ce baya so. Ka ga yanzu idan ya ji 'yar uwar ɗayar ce ba zai yarda ba." Zufa ce take ta ketowa Muktar. Wannan shi ake kira ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Malam dafa hannu yayi, domin dama ya san za a rina. A sanyaye Muktar ya tashi ya fita kamar zai yi kuka. Hazzi kuwa tana ɗakin Jummai tana kuka, domin ta ji yadda aka yi, sai haƙuri Huzzy ke bata. Ta ce insha Allahu zai sauko. Shirin komawa Abuja suka yi, su ma su Hazzi suka bi su. Su Malam sun yi kewarsu sosai. Sosai. Sun kai daidai titin da zai fidda kai babban titi, Huzzy ta ga Gwamma da taron mata suna bara. Nan ta ce wa Daddy Adam tsaya, za ta ba da sadaka. Tun kan su tsaya su Gwamma sun cika gun. Ta zaro wanke ta miƙa wa Gwamma, suka haɗa ido. Motar su ta ja. Gwamma sai kuka take tana domin ta yi dana sanin rayuwar da ta yi a baya. Tafiya aka ce yankin azaba, sai wajen ƙarfe 7 suka je Abuja. Hazzi wani ƙaramin zazzaɓi ne ya rufe ta. A ɓangaren Muktar kuwa hankali tashe ya je gida. Gwaggonsa na zaune ta gan shi a birkice ta ce, "Ya dai?" Ya ce, "Gwaggo, kun gani ko? Da tun farko ba a yi haka ba, wallahi da Daddynta ba zai hana ni ba." Ta ce, "Wai meye ne kake abu kamar zararre?" Zufa ya goge ya ce ba zai ban aurenta ba saboda da an ce ba zan auri Husaina ba don ba ta da asali. Ya ce tunda jininsu ɗaya shi ma ba zai haɗa iri da mu ba, sai dai na yi haƙuri. Gwaggo ta ce, "Matsala ni na rasa me yasa kake son waɗannan mutane. Wai to yaran nan su kaɗai ne mata? Haba, ga 'yar yayata nan Aliya tana son ka kana watsar da ita." Muktar ya ce, "Haba Gwaggo, yarinyar da karatun sallah ma ina ga bata iya ba, ba fa ta zuwa makaranta." Taɓa baki ta yi, "Kai ni fa ba ruwana, domin ai da kunya ma mu je mu ce a baka auren 'yarsu bayan da mun ce ba ma ƙaunar ɗayar, ai sai su ce kwaɗayi ne." Ji yayi garin ya yi masa zafi, ya tashi ya shige ɗaki kamar marar lafiya. Kwana biyu duk ya zabge domin son Hazzi ya ji yana ƙara shigarsa. Ganin hakan ya dage da addu'a kullum, sallar neman zaɓin Allah kan idan auren na da alfanu Allah ya tabbatar. Amma kullum ji yake yana daɗa son abun. Da ƙyar ya koma Kano cike da ƙaunar Hazzi. Ji yake duk ƙaunar da ya yi wa Huzzy shafar mai ne kan wannan. Jikinsa na bashi muddin ya rasa ta to zai iya shiga wani hali. Ta ɓangaren Hazzi kuwa kullum kuka. Yau ma da take kwance a ɗaki tana aikin kuka, Mom ta shiga. "Yanzu ke Hazzi, kan an ce ba za ku yi aure ba shine kike kuka? Kar ki manta fa Daddy ya ce kar ya kuma jin ambatonsa a bakinki." Huzzy ta shigo da Panadol, Suhaima a bayanta da tsohon ciki, suka zauna. Suhaima ta ce, "Mom, ni ina gani kawai da Daddy ya haƙura." Huzzy ta ce, "Eh wallahi Mom, ni na san ta dalilina ne abin ya faru. Amma kin ga ita daban ni daban. Misali da a ce yanzu ne, kin ga ba za su ƙi aurena ba tunda kin ga da asali na. Mom, ki taushi Daddy." Suhaima ta ce, "Mom, kin san Hazzi da sa abu a rai. Wallahi yanzu sai ta fige." Mom ta ce, "Kun san babanku da wuyar sha'ani, musamman aka taɓo shi, amma zan taushe shi." Nan ta fita. Huzzy ta ce, "Hazzi, ga magani ki sha." Daidai lokacin wayarta ta yi ƙara, sunan Muktar ne a kai. Huzzy ta ce, "Gashi, ku yi magana." Jiki a sanyaye ta karɓa ta kara a kunne. Can ya ce, Hazina, I miss you so much wallahi. You are on my mind and in my heart. Ban san word da zan miki explaining ba. Yanzu hakan gani ban da lafiya. Please, meye shawara? Hazzi ta share hawaye saboda jin daɗin kalamansa. Yanzu muyi ta addu'a, ya ce. Ko jiya sai da babana ya je gun malam, shi ma ya ce ba ruwansa. Hazzi ta ce insha Allahu zai sauko. Nan suka yi sallama ya kashe wayar. Kwana 2 tsakani, su malam da mai gari suka tafi Abuja, domin Muktar ya damu kansa sosai. Kullum zarya gun malam kan ya shige mai gaba, ya dawo kamar marar lafiya, don har zazzaɓi yayi. Ganin hakan ya sa hankulansu ya tashi, musamman mai gari. Suka je gun malam sun ba da haƙuri kan abin da ya faru. Da malam ya ce sai dai su je Abuja a samu maslaha. Wannan dalilin ne ya sa suka tafi. Ƙarfe 11 suna can, sabida da wuri suka tafi. Yau ne farkon zuwan malam gidan su Huzzi. Tabbas sun san Daddy ko a masu kuɗin ma gwaska ne, musamman ganin irin gidan da yake ciki. Ya tare su a mutunce, nan suka ci abinci mai rai da lafiya. Sannan malam ya fara da ban haƙuri, ya gaya mai maƙasudin zuwansa. Mai gari ya ce, Alhaji, muna neman afuwa da a ba mu auren yarinyar nan, domin mun san mun yi kuskure bisa rashin sani. Yanzu hakan yaro na yana nan ba shi da lafiya duk akan hakan. Daddy ya ce ban ji daɗin abin da aka yi wa jini na ba, duk da labari aka ban, amma na ji haushi sosai. Malam ya ce Alhaji, a yi haƙuri, ko ni nan abin ya yi min ciwo, domin ba irin ƙalubalensa da ba mu shiga ba, amma tabbas na san matar mutum kabarinsa. Dama haka Allah ya tsara, shi yasa ni ma na sauko na haƙura. Daddy ya ce tabbas malam kai mai iya bayar da auren yarana ne, domin kimarka da girmanka da nake gani, saboda hakan na amince. Mai gari ya ce mun gode Allah, domin ku kun nuna girma wanda a da ni ban nuna ba. Na gode, Allah ya saka. Nan suka yi haramar tafiya. Huzi ta fito suka gaisa da malam, tana murnar ganinsa. Sun yi hira da malam, sannan ta tafi inda Daddy ya sa direba ya tafi kai su. Farin ciki da walwala da samun ƙwarjini shi ya wadata a jikunkunan waɗannan masoya. Nan duk suka ware suka ci gaba da harkokinsu. Inda dangin Muktar wanda ke zaune a Kano, wato inda Muktar ya yi karatu, suka kai kayan mun gani muna so gidan kakannin su Hazi tare da tarba ta arziki. Nan fa hankulansu suka huta suka ci gaba da zuba soyayyarsu. Nan Daddy ya yi umarni da ita ma Huzi saurayinta ya motsa. Bata ji ɗar ba a lokacin da mom ke gaya mata, domin ta san Handsome kullum maganarsa yaushe zai turo. Nan ta ce wa mom cike da kunya, ai dama koyaushe yana min maganar, amma idan ya kuma min zan gaya mishi. To 'yar mom. Da hayaniya Hazi da Arif suka shigo falon. Kin ga, ki bani iPhone ɗina. Ta ce ba zan bayar ba sai na ga wani abu. Haushi ya ji ya ce ai gwanda ma duk ku ƙara gaba, dama kun cika mana gida. Huzi ta ce ka gaji da mu ko? Sai mun tafi za ka yi missing ɗinmu. Mom ta ce a to sai dai ya yi ta bin gidajenku. Ɓangaren Shirem kuwa, yana zaune a ofis, ayyuka sun haɗe mai, yana so ya kira Huzi ba dama. Nan ya yi sauri ya gama ya miƙe cike da kasala, ya umarci sakatariya da ta gyara gun. Da sauri ya fita. Daidai lokacin Sadi na cinno hancin motarta. Ta gilas ta gano shi yana ƙoƙarin shiga motarsa. Da sauri ta fito, amma kafin ta yi magana ya ja motarsa a 360 ya bar gun. Ɗan tsaki ta yi ta shiga, ta yi ribas ta bi bayansa. Ɓat ya ɓace mata. Nan ta ɗau wayarta ta kirawo shi. Ganin ring ya yi tsaki, ya ƙi ɗauka, don ya san 'yar nacinsa ce. Ganin bai ɗauka ba ya sa ta kirawo Lubna, daga can ta ɗauka. Hello Sadi. Ta ce ƙawas da matsala fa, wallahi sam mun yi saɓani. Kin ga yanzu ina dialing number ɗinsa baya ɗauka. Lubna ta ce ba akwai WhatsApp ba? Ki tura mai ta nan, tunda akwai a wayarki. Ba matsala. Gobe ma rana ce. Sadi ta ce haka ne diya, shi yasa nake son ki, nagode. Nan suka kashe a tare. Direct gidansu ya tafi, da maminsa ya ci karo ta ce yauwa ɗan halak, ka ji ambato. Yanzu muke maganar ka ni da dadinka. Kan dai maganar aure. Ya ce mommy har guda nawa nake? Ta ce tafi can. Murmushi ya yi ya zauna. Me kuka dafa yau mami?
Ba irin cimarka bace, alale na yi. Yace, "Mami, bani na ci. I am feeling hungry." Kallonsa ta yi. Kai ne an ce ka yi aure ka zauna ruwan ido. Ga 'yan mata na son ka. Ko jiya nan wasu sun zo gaishe ni. To masu sauraro, bari mu.